بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Litinin 25 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 18 ga watan Mai miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 183, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 114. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, Shehu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعده بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa banu Isra'ila umarni da takawa, wato su ji tsoron Allah, a cikin ayar da ta gabata, wattaqullaha wasma'u, ku ji tsoron Allah ku saurara, wattaqullaha wahzaru, ku ji tsoron Allah ku kiyaye. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci tsoron Allah cewa su saurara su tsoraci Allah, kaga idan ba su ji tsoron Allah ba kenan wani abu zai iya faruwa. To sai Allah ta'ala sai ya faɗi ranar da tsoron Allah zai amfani, ranar da tsoron Allah zai amfani, rashin tsoron Allah kuma zai cutar.
Wace rana kenan? Sai ce yau mai jima'ullahu rusula, ranar da Allah tabaraka ta'ala zai tara manzanninsa gabaki ɗaya, sai i tambaye su mallazi ajabakum bihi qaumukum, hal huwa kufrun aw imanun, da'atun aw isyanun. Ranar da Allah ta'ala zai tara manzanninsa baki ɗaya ya tambaye su, wai shin da na aiko ku jama'ar ku da kuka zo wurinsu me suka ce da ku, me suka ba ku amsa? Sun ba ku amsa ne da imani ko da kafirci? Sun ba ku amsa ne da gasgatawa ko kuwa da ƙaryatawa? Sun ba ku amsa ne da ɗa'a ko da ma'asiya? Menene manufa a cikin wannan tambayar da Allah ta'ala ya yi? Wannan Allah tabaraka ta'ala yana tambayan annabawa ne a gaban mabiyansu domin ya kunyatar da waɗanda suka ƙaryata su. Dan waɗanda suka ƙaryata suna wurin ai. Allah ya yi banza da su, ya tambayi manzannin a ma za ujibtum, da kuka zo wa jama'ar ku da me suka amsa muku? Sun amsa muku da gasgatawa ne ko kuwa da ƙaryatawa ne, da imani ne ko da kafircewa ne? To su kuma manzannin saboda sanin da suka yi wa Allah tabaraka da sai suka ce la ilma lana, ba mu da masaniya. Kaga ai sun san abin da aka yi musu, amma kaga su kuma mabiyan shakiyai da aka tambaye su fa ma za a jabtumul mursalin, me suka ce? Ma ja'ana min bashirin wala nazir. Sai suka ce mu ba mu taɓa ganin wani ma mai albishir da aljanna ba ko mai gargaɗi da gidan wuta. Mu a nan ma muka fara jin labarin aljanna, mu a nan ma muka fara jin labarin wuta, amma a duniya duk ba mu san su ba. To Allah ta'ala ya yi wannan tambaya ne domin ya kunyatar da waɗanda suka kafircewa manzanni daga cikin al'ummatai, domin ya tsaida musu da hujja. Allah tabaraka wa ta'ala yana daga hujjarsa akan bayi, ya aiko kowace al'umma mai albishir da gidan rama, mai gargaɗi da gidan wuta. Haka Allah ta'ala ya dinga yi har sai da ya cika manzanci da annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce masa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba wato sai ga mutane baki ɗaya, kana mai albishir kuma kana mai gargaɗi. Duk sauran manzanni kabilunsu ake aiko su wurinsu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nazira. Ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wafati sai ƙasa ta fashe da kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Allah ta'ala ya fi ta sanin abin da yake damunta, ya ce mata me yasa kike kuka? Ta ce masa ilahi wa sayyidi baqitu la yamshi ala zahari nabiyyun ila yawmil qiyamati. Ubangiji na kuma shugabana, yanzu haka zaka bar ni in wanzu babu wani annabi kenan da zai ƙara taka ni har ranar tashin alkiyama, tunda cikamakin annaba da manzanni yau zai ƙaura. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ji tausayinta, sai ya ce mata ya ardu sa'aj'alu ala zahariki min hazihi al-umma man qulubuhum ala qulubil anbiya ila ukhliki ko la ukhalliki minhum ila yawmil qiyamati. Ya ke ƙasa, ki kwantar da hankalinki, da sannu zan kawo miki makwafin annabawa da manzanni da ulul azmi har da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duka zan kawo miki magadansu. Zan kawo miki malamai su zama a matsayin magadan annaba, zan kawo miki waliyai su zama a matsayin magadan manzanni, zan kawo miki kudubai su zama a matsayin magadan ulul azmi, zan kawo miki fardul jami'i wal gausul ashhar, shine zai zama a matsayin wato magajin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To haka kuma Allah tabaraka wa ta'ala haka yayi din. To daga lokacin ne daurin waliyai ya fara. Daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daurin waliyai ya fara daga cikin wannan al'umma almarhuma almuhammadiyya. Su waɗannan waliyai sun kasu uku: al'ulama'u wal hukama'u wal kubara. Al'ulama'u wal hukama'u wal kubara. Su al'ulama'u su ne suke koyar da bayi, suke koyar da mutane wato ilimi mai suna ilmul yaqini ta wasiɗar shari'a. Su kuma alhukama'u su suke koyar da mutane ilimi mai suna ainul yaqini ta wasiɗar ɗariƙa. Su kuma alkubara'u suke koyar da mutane ilimin nan mai suna haƙƙul yaqini ta wasiɗar haƙiƙa. A haƙƙin waɗannan ukun da muka zana ne annabi ke ce al'ulama warasatul anbiya.
Al'ulama'u warasatul anbiya, al'ulama'u wal hukama'u wal kubara. Saboda ayyukan annabi ne duka. Ash-shari'atu aqwalu rasulillah, wa tariqatu af'alu rasulillah, wal haqiqatu ahwaluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka annabi ke cewa ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il, ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai tsaye da annaba ranar alkiyama ya ce da su ma za ujibtum, to haka Allah ta'ala zai tsaye da waliyai su ma. Allah tabaraka wa ta'ala zai tsaye da waliyai ya ce da su mallazi ajabakum bihi jama'atikum. Kamar yadda za a tambayi annabawa mallazi ajabakum bihi qaumukum, su kuma za a ce da su mallazi ajabakum bihi jama'atikum. Lokacin da annabinku ya yi wafati, Allah ya karɓi ransa, kuka tashi a matsayinku na magadan shi wannan annabi naku sallallahu alaihi wasallama, me mutanen zamanin naku suke ce muku? Allah ta'ala zai tambaye su, zai tambaye su. Domin dalili, wa alal warisi mislu zalika. Tunda dai manzanni yau mai jama'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana, to wa alal warisi mislu zalika, al ulama warasatul anbiya'i. To su haka Allah tabaraka ta'ala zai tsaye da su ya ce da su mallazi ajabakum bihi jama'atikum. Sannan babu wanda zai kuɓuta, babu wanda zai tsira sai wanda ya kasance ya abotake su, ya girmama su, ya so su, ya hidimta musu, ya yadda da makamansu da martabobinsu da abin da Allah ya ba su. To wannan shine zai kuɓuta a yayin da za a yi wannan tambaya. To a wannan rana yau mai jama'ullahu rusula, farkon wanda Allah tabaraka ta'ala zai fara yin magana da shi shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda a kunyatar da waɗanda suka bauta masa koma bayan Ubangiji tabaraka ta'ala. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka, ya kai Isa dan Maryamu, ka tuna ni'imar da ne maka, ka tuna ni'imar da ne maka, wa ala walidatika, kuma ka tuna ni'imar da ne wa mahaifiyarka ba ta da miji, na turo Jibrilu alaihi salatu wassalam da kalimatu takwini, wato ya zo da kalmar kun, ya zo ya jefa a cikin babarka, aka haife ka, surarka surar babarka, aikinka irin aikin Jibrilu. To ka tuna wannan ni'ima da ne maka ya kai Isa, iz ayyatuka bi ruhil qudsi, lokacin da na karfafe ka da ruhin nan mai tsarki shine mala'ika Jibrilu, tukallimun nasa fil madi wa kala. Wato a al'adar mutane ba yadda za a yaro ya magana yana jariri sai dai idan ya girma, amma kai na baka iko, ne maka ni'ima, ne maka baiwa, na karfafe ka da ruhul qudsi, kana zanin goyo, tsumman wato goyo, amma ka amsa kai magana kana jariri. Wa kahala, sannan kuma za ka sake dawowa ka zanta da al'umma lokacin kana gwarzo, domin Allah ya aiko Annabi Isa yana ɗan shekara 30 ne, yana da shekara 33 Allah ya ɗauke shi, manzancin duka shekara 3 ne. Duk wannan buwayar da duk wannan darajojin nashi a shekara 3 ne duka aka yi su. Annabawa Allah yana aiko su ne suna da shekara, a manzanni Allah yana aiko su shekaru 40 ne, amma Isa alayhi salatu wassalam saboda sanin da Allah tabaraka ta'ala yake da shi na abin da zai faru, sai ya aiko shi na ɗan shekara 30, aka tsangwame shi, aka tsangwami baba shi, ana gaya babarsa maganganun banza, kin haihu ba miji, shi kuma ana gaya masa maganganun banza, ka zo duniya ba ta hanyar aure ba. Irin waɗannan ƙazaman maganganu shine har inda Allah tabaraka ta'ala ke gaya masa wa iza auhaitu ila alhawariyina anaminu bi wa bi rasuli. Ka tuna ya kai Isa ibn Maryam lokacin da ne wahayi ga sahabbanka, mataimakanka, hawariyawanka, ka tuna da lokacin da ne musu wahayi, wato ma'ana ka tuna da ni'imar da ne maka ya kai Isa. Ina gaya maka wannan ne ba gori nake maka ba, ina gaya maka ne dan ka gode. Iz awhaitu ai alhamtu, lokacin da ne wahayi na ilhama ilal hawariyina, ya zuwa ga hawariyawa wato sahabbanka waziranka, uzkur ni'imati alayka iz alhamtu ilal hawariyina wa qazzaftu fi qulubihim an saddiqu bi wa bi rasuli Isa. Lokacin da na jefa musu wahayi na ilhama a cikin zuciyoyinsu, na sanar da su cewa su gazgata ni, su yi imani da su gazgata ka, su yi imani da ni.
Ka tuna wannan baiwa da ne maka. Wannan wahayi da Allah tabaraka ta'ala yi wa hawariyawa ba wahayul irsali ba ne, ba wahayi ba ne na manzanci. Da yawa musulmi muna shiga rudu idan an ce wahayi sai a ce a ya za a ce an masa wahayi shi ba annabi ba. Ƙur'ani ya zo da wahayi wahayi kala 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 kala, kuma ya bambance wahayi irin na annabawa, ya bambance wahayi irin na waɗanda ba annabawa ba, wahayi irin na waliyai, wahayi irin na dabbobi ma. Allah tabaraka ta'ala duk ya bambance su a cikin alkur'aninsa mai girma. Allah ta'ala ya keɓanci annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam da wahayul irsali. A cikin ma'anan wannan wahayi ne Allah tabaraka ta'ala ke faɗi, inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Ai mu ne muka yi wahayi gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu da kuma sauran annabawan da suka shuɗe bayansa. To wannan shi ake kira wahayul irsali. Sannan wannan wahayi wanda Allah tabaraka ta'ala yi wa hawariyawan Isa ala nabiyina alayhi salatu wassalam ana kiransa wahayun min wara'i hijabin. Sunansa kenan wahayun min wara'i hijabin. Allah tabaraka ta'ala yana keɓantar wanda ya ga dama da wannan wahayi, ya sanar da shi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ya ba shi abin da ya ga dama, ba mai ce da shi dan me. To su hawariyawa suna daga cikin waɗanda Allah ya ga dama. A cikin ma'anan wannan wahayi Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursilu rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin. Ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ta'ala ya zanta ko ya magana da wani mahaluki sai ta hanyar wahayi ko kuma ta bayan wani shamaki, ko kuma ya aiko da wani manzo sai ya sanar da wannan mutum da izinin Allah abin da Allah ya ga dama. To kaga a nan Allah yana da iko ya turo mala'ika, yana da iko ya turo a wani annabi, yana da iko ya turo, don Allah yakan turo annabi Ilyas, yana turo Sayyidina Khadir, yana turo annabawa. Kuma Allah ta'ala yakan turo mala'iku, dan ba duka mala'iku ba ne wato mala'ikatul irsali, akwai mala'ikatul ilhami bayan mala'ikatul irsali. Wannan wahayin da aka yi wa hawariyawa wahayi ne na ilhama, ba wahayi ba ne na manzanci. Yana daga cikin nau'in irin wannan wahayi Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wa auhayna ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar annabi Musa. Yana daga cikin nau'insa Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa auha rabbuka ila nahali, sai ubangijinka yi wahayi zuwa kudan zuma. Kudan zuma fa shi ma masa wahayi. Sannan yana daga cikin nau'in irin wannan wahayi Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa auha fi kulli sama'in amraha, wa auha fi kulli sama'in amraha. Ubangiji ya yi wa kowace sama umarnin irin aikin da ya dace da ita. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cikin suratul kahfi wa allamnahu min ladunna ilma. Kaga wannan ai wahayi ne amma na ilhama. Wa allamnahu, sai muka sanar da shi ilman min ladunna, ilimi daga wurinmu, ba daga wurin malami ba, ilimi daga wurinmu. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce allamal insana ma lam ya'lam, Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba, ba ta wasuɗar malami ba. Kuma wannan sanarwa kowannen mu yana ciki, malami yana ciki, jahili yana ciki, musulmi yana ciki, kafiri yana ciki, mumini yana ciki, munafiki yana ciki, mace tana ciki, namiji yana ciki, babba yana ciki, yaro yana ciki. Ta yaya wahayin yake? Shine zaka ji dan adam ya ce maka ina jin yunwa. Ka tambaye shi daga ina ka ji? Ina jin yunwa, daga ina ka ji? Ina jin kishi, daga ina ka ji? Ina jin bahaya, daga ina ka ji? Ina jin bawali, daga ina ka ji? Ina jin bacci, daga ina ka ji? Ina jin sha'awar aure, daga ina ka ji? Wannan duka karantarwa Allah ne. Allah tabaraka ta'ala ya baka abinci, ya baka abinci ka ci. A idan ka ji yunwa, Allah ne zai maka wahayin jin yunwa ɗin. In ba haka ba, baka san me yunwa ba. Sai yunwa ta zo ta ci, ta ci, ta ci, karame karame har ka mutu, dan Allah bai sanar da kai me ake kira yunwa ba.
Sai ya maka ilhama, ya sanar da kai wahayin ilhama na cewa kana jin yunwa. To idan ka ji yunwa me za ka yi? Ci abinci. In ka ji abinci me za ka yi? Ina jin ba haya, ina jin cewa wannan abincin ya lalace zai fita, je ka fitar. Wannan duka sanarwan Allah ne. Saboda haka ba wai waliyai ba ne kawai ake masu wahayin ilhama, balle kai ta magana. Kai ma ana maka, kai ma mai jayayya din ana maka wahayin ilhama din da sauransu. To haka nan shine Allah tabaraka wa ta'ala wato a cikin wannan aya yana sanar da mu wato cikin nau'o'in wannan wahayi. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa zkur ya Isa, ka tuna ya kai Isa, iz awhaitu ila hawariyina, lokacin da na yi wahayi na ilhama zuwa ga wato sahabbanka hawariyawanka, alhamtuhum wa amartuhum, ne musu ilhama na umurce su. Saboda haka yan uwa musulmi mu sani cewa wahayi ya kasu kaso uku ne. Akwai wahayu ilhamin, akwai wahayu manamin, akwai wahayu ahkamin. Wahayu ilhamin, wahayu manamin, wahayu ahkamin. Ko kuma ka ce akwai wahayu irsalin, akwai wahayun bila wasidatin, akwai wahayun min wara hijabin. Wannan su ne wahayi wahayi guda uku. To menene bambanci wahayin da Allah yake wa annabawa da kuma irin wahayin da yake ma waliyai? Bambanci wahayin annabawa, annabi zai ga mala'ika kuma zai ji maganan mala'ika ɗin. Idan Allah ya turo mala'ika wurin annabi, zai ga mala'ikan kuma zai ji maganan mala'ika ɗin. Amma wali, idan Allah ta'ala ya turo mala'ika zuwa gare shi, in har ya ga mala'ikan ba zai ji maganan mala'ikan ba, sai dai ya ji wani irin wato wani irin haske ya cika zuciyarsa, sai ya ji ƙirjinsa ya yi faɗi, ƙirjinsa ya samu inshirahi. To shikenan sai wannan mala'ikan ya ɓace, sai wannan waliyin ya fahimci abin da ake nufinsa da shi, amma ba zai iya haɗawa biyu ba. Idan ko har ya ji maganan mala'ika to ba zai ga mala'ikan ba. Idan ko wali ya ga mala'ika ya ji maganan mala'ikan to mutuwa zai take, dan ba zai iya ɗaukar abin da annabawa suke ɗauka ba. To wannan shine bambancin wahayin annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam da kuma wahayin da Allah ta'ala ke ma waliyai. Su wahayin annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam ana kiransa wahayu tashri'i wal ahkam, wahayu tashri'i wal ahkami. Su kuma wahayin waliyai ana kiransa wahayul manami wal ilhami, wahayul manami wal ilhami. Mafi yawanci a cikin bacci suke gani ko kuma a yi musu ilhama. Sannan wannan wahayi na bayin Allah waliyai, kamar yadda aka yi wasu hawariyawan ɗin nan, wato yana da asali a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu kana fi man qablakum muhaddasun, innahu kana fi man qablakum muhaddathun. Ya kasance a cikin jama'ar da suka shuɗe kafin ku akwai waɗansu jama'a da ake kiransu muhaddasuna, ba muhaddisuna ba. Muhaddisuna malaman hadisi, muhaddasuna waɗanda Allah yake magana da su. A wata riwaya mukallamuna min gairi an yakunu anbiya'a wa in kanu fi ummati fa umara minhum. Kaji fa? A cikin al'ummatan da suka shuɗe kafin ku akwai waɗansu jama'a waɗanda ake kiransu muhaddasuna ko mukallamuna, ababen yin magana da su. Allah yana yin magana da su ba tare da sun kasance annabawa ba. In har a cikin al'umma na akwai irinsu, to Umaru yana cikinsu. Kaga akwai kenan, akwai kenan, akwai kenan. To dalilin wannan a Ƙur'ani shine faɗin Khadru, wa ma fa'altuhu an amri, wa ma fa'altuhu an amri. Wannan al'amari ba da ra'ayina ba ne na yi shi, sa na aka yi, waye sa shi? Ka gani ko? Saboda haka wannan shi ne ma'ana. Sannan wannan wahayi ana ambatansa al-mubasharat, al-mubasharat, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, in qata al-wahyu wa baqiya al-mubasharat ru'ya al-mu'min. Wahayi ya ƙare, wahayul irsali ya ƙare, sai dai albishirori. Menene albishirori? Ru'ya da mumini zai yi, wannan albishirori ne. Sai Allah ya sa masa kamar gyangyaɗi, kamar bacci, sai a zuba masa ilimin shekaru 40 a cikin gyangyaɗin minti 10 ko minti 5, sai ya tashi da ilimin shekaru 40.
Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi. To wato mala'ikatul irsali su ne waɗanda suke zuwa wa annaba da wahayin tashri'i wal ahkami. Mala'ikatul ilham su ne waɗanda suke zuwa waliyai da wahayul manami wal ilhami. Ana ambatan su falmulkiyati zikra, sunan su kenan, falmulkiyati zikra. Waɗannan ana kiransu khuddamu rasulillah. Ana turo wa annaba mala'ika Jibrilu, Israfilu, Azra'ilu, Mika'ilu sukan zo, amma Jibrilu shi ake aikowa. Su waɗancan kowanne da aikinsa, don wato ana mala'iku kowane mala'ika da irin aikin da aka sashi. Shi Jibrilu shine mala'ikan wahayi mai zuwa da saƙo, mai zuwa da saƙo, saƙon shari'a. Shi kuma Israfilu shi ke zuwa da saƙo na haƙiƙa. Duk hadisul kursi to Israfilu ne kawo shi. Za ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to daga wurin Israfilu ya ji. Dan za ka ji hadisai haka. Sayyidina Ali ya ce na ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji daga mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya ce na ji daga mala'ika Mika'ilu. Mika'ilu ya ce na ji daga mala'ika Israfilu. Israfilu ya ce na ji daga Rabbul Izzati. Ka ji ko? Saboda haka waɗannan mala'iku su sunansu falmulkiyati zikira, hadiman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Su Allah tabaraka ta'ala ya ba annabi su yi masa hidima. To idan annabi yana da wani sako na wasu ayyuka sai ya aika su wurin waliyai. Daga cikin su ne aka samu wani ya zo wa Sayyidina Muhammad al-Bakri as-Siddiqi al-Misri radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya zo masa da batun salatul fatih lima uglika, la annahu malakul wahyi al-ma'lumi lil ulama. Wannan mala'ika bai daga cikin mala'ikun da malamai suka sani, shi yasa rikici yayi yawa akan maganar salatul fati. Yaya za a ce wani mala'ika ya zo? Yaya ba mala'ikan wahayi ba ne, mala'ika ne na ilhama, yana daga cikin falmulkiyati zikira, hadimi ne daga cikin hadiman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya turo shi ya zuwa Muhammad al-Bakri bayan samun cikar tsarkin zuciya da yi. Qad tunkirul ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkirul famu da'amal ma'i min saqami. Amma ba haka wannan duka ba rikici a cikinsa. To Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka iz awhaytu ila hawariyina. Ka tuna ya kai Isa ibn Maryama irin ni'imar da ne maka ne wa babarka, ka tuna irin ni'imar da ne maka na yi wa sahabbanka hawariyawanka wahayi na ilhama, wato keɓantattun jama'anka, keɓantattun sahabbanka. Ka tuna da lokacin da ne musu wahayi an aminu bi, na ce da su ku yi imani da ni wa bi rasuli Isa alayhi salatu wassalam, kuma ku yi imani da manzona shine Isa alayhi salatu wassalam. Qalu amanna, sai suka ce mun yi imani bi wahdaniyatika fi rububiyyatika wa amanna bi risalati rasulika. Mun yi imani da wahadaniyarka a cikin rububiyyarka, sannan mun imani da manzancin manzanka, washhad bi annana muslimuna. Sannan ya Ubangiji kuma kai mana shaida cewa mu mun miƙa wuya kuma mun sallama. Iz qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastadi'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i qala taqullaha in kuntum mu'minin. To daga nan su hawariyawa, wato bayan duka an yi wannan, sai Allah tabaraka ta'ala ya masa umarni ya sa su waɗannan hawariyawa su yi azumin kwana 30 saboda godiya ga Allah, su yi azumin kwana 30. To lokacin da suka yi azumi, bayan azumi ya cika, ranar da aka cika 30, kamar mu ɗin yanzu ba muna cikin azumi ba, to ana cika 30 sai suka roƙi Isa, suka ce to ya kai Isa ka roƙa mana Allah, ka roƙa mana Allah. Ya Isa na Maryama, kaga anan akwai su'ul adab har guda biyu. Su'ul adab na farko, ya kamata su ce ya ruhallahi ko ya nabiyallahi ko ya Rasulallahi, sai suka ce masa ya Isa na Maryama. Su'ul adabi na biyu, hal yastadi'u rabbuka, hal yastadi'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i, shin ko ubangijinka zai iya, shin ko ubangijinka zai iya ya saukan mana da kabaki daga sama, ya sauko mana da teburin abinci kala kala daga sama? Kaga wannan kamar to waɗannan abubuwa guda biyu a rashin ladabi ne. A wata riwaya kuma ba hal yastadi'u rabbuka bane, hal tastadi'u an tas'ala rabbaka, hal tastadi'u an tas'ala rabbaka, shin ko zaka iya ka roƙa mana ubangijinka An yi nazzila alaina ma'idatan minas sama'i, ya sauko mana da kabaki daga sama. Qalat taqullaha in kuntum mu'minin. Sai ce kai kai jama'a ta sahabbaina, ku ji tsoron Allah in dai imanin naku na gaskiya ne, kar ku dinga irin wannan. In dai kun yi imani to ku daina neman hujja ko wani dalili. Wannan shi ne dalilin da ya sa sufaye suka ladabtar da almajiransu akan yawan tambaya, har suke cewa man qala li ustazihi lima la yuflihu abadan. Duk mutumin da ya ce da malaminsa dan me aka yi kaza, ba zai rabauta ba har abada. Saboda wato ilimin fiqihu an gina shi ne akan Albasu wa tahqiq, bincike da tabbatarwa. Sufanci an gina shi ne akan at-taslim wa tasdiq, sallamawa da gasgatawa kawai. Shi yasa za ga almajiran sufaye ba maganan a ba mu hujja, a ba mu hujja. Shi sufi duk abin da ga ce Allahu akbar, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Haka sufaye suke yi. Amma faqihai da almajiran su da a ba mu hujja, a ina aka gani, a nuna mana, su sai an nuna musu hujja. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya cewa almajiransa hawariyawa, ittaqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in har kun kasance kun yi imani, imani na gaskiya. Qalu, sai suka ce nuridu su'alaha, wallahi ba muna inkari ba ne, ba wai ba mu yadda ba ne, ba wai muna tuhumar Allah ko zai iya ko ba zai iya ba ne, kai ma ba muna tuhumar manzancinka ba ne, a'a mu muna roƙo ne, muna tambaya ne min ajli an na'kula minha, domin mu samu mu ci abinci. Mun yi azumi, an sha ruwa, muna so mu yi buɗe baki ne minha, daga wannan kaɓaki, wa taɗima inna taskunu qulubuna, wato domin zuciyarmu ta samu natsuwa, bi ziyadatul yaqini, muna da ilmul yaqini, muna so ne mu samu ainul yaqini. Shi da dalilin tambayar, amma ba mun yi tambaya ba ne domin inkari ko jayayya ko musu, a'a muna so ne mu samu ziyadatul yaqini, wani alama dan mu san, ya'ani nazdadu ilman, mu ƙara ilimi, mu samu haqqul yaqini, an annaka qad sadaqtana, domin mu tabbatar cewa kai ka gaya mana gaskiya fiddi'a'in nubuwa, a cikin da'awar annabta, wa nakuna alaiha min shahidina, daga nan sai mu kasance daga cikin masu shaidawa, masu ba da shaida cewa lallai Allah ɗaya ne, kuma cewa lallai kai manzo ne, domin mun ji mun gani. Ka san ilimi kala uku ne: akwai ilimin mun ji mun yadda, akwai ilimin mun gani mun yadda, akwai ilimin mun tabbatar mun yadda. Shine ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. Shi yasa aka kasa ilimai uku: ilimin shari'a, ilimin ɗariƙa, ilimin haƙiƙa. Ilimin shari'a zai kai ka makamin ilmul yaqini, ilimin ɗariƙa zai kai ka makamin ainul yaqini, ilimin haƙiƙa zai kai ka makamin haqqul yaqini. To su waɗannan kiristoci, waɗannan wato sahabbai wazirai na Annabi Isa alaihi salatu wasalam, suna so su tashi daga ilimin yaƙini su kai ga wato gani irin na yaƙini. To kuma ikon Allah, abincin yana tahowa suka hango shi, gizagizai guda biyu sun ɗauko shi, gizagizai guda biyu, hadari guda biyu, ɗaya nan ɗaya nan, ɗaya sama ɗaya ƙasa, ga abincin a tsakiya kuma sun ɗauko kaɓaki malam. Suna ganin wannan suka samu ainul yaƙini. Ana ajewa da suka jefa loma suka tauna, sai suka samu haƙƙul yaƙini. To shine dalilin wannan tambaya, ba wai sun yi tambayar ba ne domin ba su yadda ba. Haka suka gaya wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, muna so ne wannan abinci ya zo domin mu samu mu yi buɗe baki da shi. Sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya musu wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah a cikin wannan tambaya. Domin dalili, Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana ji musu tsoron kada abincin ya sauko su kasa tsayuwa da godiyar wannan abinci, kada su kasa ba da haƙƙin sharuɗa na sakkowar wannan abinci. To sai suka ƙi, suka nace, suka dage, suka matsawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam su dai abinci ya sakko. To lokacin da Annabi Isa ya fahimci cewa lallai ya bayyana gare su sababin su'alin su, roƙonsu na wannan abinci, wato ga dalili, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya tashi, sai ya alola, sai ya ɗauko rigarsa ta sufanci, rigar fatar dabba, sai ya sa, ya ɗauko bargonsa shi ma ya lulluɓe kansa. Annabi Isa ya yi sallah raka'a biyu, ya fashe da kuka, ya tuba, ya sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya ƙasƙantar da kansa a gaban Allah tabaraka ta'ala.
Sannan sai ya roƙi Allah, shine wannan addu'a da aka karanta a wannan aya a yanzu, cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ƙala ya ce, ƙala Isa ibn Maryama, Allah tabaraka ta'ala ce sai Isa dan Maryamu ya ce. Me yasa Allah ke yawan kiran Annabi Isa Isa dan Maryamu? Saboda Kiristoci su gane Isa ba Allah ba ne, Isa ba dan Allah ba ne. Shi yasa yake masa wannan kira Isa ibn Maryam, Isa dan Maryamu, bawana ne, manzona ne, amma babarsa ita ce Maryamu. Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya roƙi Allah, ya ce Allahumma, ya Allah mai dubun suna, rabbana, ya Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama'i, ka sakko mana da kaɓakin abinci daga sama, ta kunu lana idan, wadda za ta zame mana yawma nuzuliha, a ranar saukatta, idan wato ranar bikin murna. Mun yi azumi 30, an sha ruwa, abincin buɗe bakin ma daga sama ya sauko. Mu'azzimuhu, mu girmama wannan rana na biki, wani sharrifuhu, mu ƙara girmama shi, li awwalina, wato domin ya zama ranar farin ciki, ranar murna ga mutanenmu na farko, wa akhirina, da kuma mutanenmu na ƙarshe, mimman ya'ti ba'dana, daga cikin waɗanda za su zo bayanmu, wa ayatan minka, kuma saboda wannan sakkowar abinci ya zama wata aya daga gare ka, ala ƙudratika wa nubuwati. Allah ka yi haka saboda wannan kaɓaki ya zama aya a bisa ƙudurarka, kuma aya a bisa annabtata, wato shaida a bisa annabtata. Warzuquna iyaha, ya Allah ka arzuta mu wannan kaɓaki. Wannan addu'a tana gwada cewa ashe in mutum zai yi addu'a yana da kyau ya saka abin da yake so a zuciyar shi. Kar ka zo ka zauna kai baka ma san me zaka roƙa ba, kai ta kama kame, ya Allah ina roƙonka, ya Allah miliyan 10, ya Ubangiji ina roƙonka albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama, albarka watan Ramadana, ya Ubangiji miliyan 100, ya Allah ina roƙonka, ya Ubangiji albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da albarka watan Ramadana, ya Ubangiji miliyan 1000. Kaga ba ka da matsaya. Saboda ka ce warzuquna iyaha, wannan abu da muka roƙe ka ya Ubangiji ba muna neman wani abu ne daban, wannan ɗin ma'ida ita kawai muke nema, ba abin da muke nema sai ma'ida. Abinci, abincin buɗe baki shi muke nema ya Ubangiji ka sakko mana da shi. Warzuquna iyaha wa anta khairur raziqina, domin ko ya Ubangiji kai ne wato mafificin mai arzutawa. Na'am.
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
قال الله فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Wato lokacin da su waɗannan hawariyawa suka matsa suka dage cewa Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya roƙi Allah, shi kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya roƙi Allah, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Qala Allah, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce mustajiban lahu, yana mai amsa addu'a ga Isa alaihi salatu wasalam, inni munazziluha alaikum, cewa ni Ubangiji zan sauko da wannan kaɓaki gare ku, ba zan ki ba, tun da ka roƙe ni to zan sauko da shi. Sun roƙe ni da harshenka, ni kuma na yi alkawari in ka roƙe ni zan amsa, saboda ka zan sauko da shi. Amma ka gaya musu, faman yakfur ba'adu, duk wanda ya kafirce wato ya butulce, ba'adu bayan ba'ada nuzuliha, bayan sakkowar wannan kabaki, minkum, daga cikin ku ko hawariyawa ko kuma cikin kiristoci nasara, fa inniya, to ka gaya musu cewa ni Ubangiji u'azzibuhu, zan azabtar da wannan da ya kafirce ko ya butulce, azaban, zan masa wata irin azaba, la u'azzibuhu ahadan, wadda ban taba azabtar da wani ɗaya ba, min al'alamina, daga cikin talikai, zan masa azabar da ban taɓa yin wani mahaluki irin ta ba. Fa nazalatul mala'ikatu, sai ko ga mala'iku sun sauko, biha, da kabaki, minas sama'i, daga sama, alaiha sab'atu argifatin wa sab'atu ahwatin, wato akan wannan kabaki akwai masa waina har guda bakwai da kifaye manya-manya Har guda bakwai. Fa akalu minha hatta shabi. Wataƙila wani mai ji ya ce, a ya kuma shi Allah kawai kuma an ce ana buƙatar abinci kuma waina guda bakwai, kuma kifi ba guda bakwai. A to ai ko ni a wadata irin tawa aka roƙe ni, in dai wanda ya roƙe ni ina ganin girman sa, ai ba zan bashi waina guda bakwai ba. To albishirin ka, waina guda bakwai da kifi guda bakwai mutum 300,000 suka ci kuma ba su iya cinyewa. Mutum 300,000 suka ci amma ba su iya cinyewa ba, ba su iya cinyewa ba. Aka aiko da masa guda bakwai da kuma kifaye guda bakwai, fa akalu minha hatta shabi'u, suka ci suka ci suka ci har suka koshi. Qalahu Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mar yadda shi ya ambaci wannan. Wa fi hadisin, ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, unzilatil ma'idatu minas sama'i khubzan wa lahman, wato ma'ida kabaki ta sauka daga sama, a ciki akwai gurasa akwai nama. Fa umiru, sai aka umurce su Allah ya hunu, kada su yi ha'inci, wala yaddakhiru, kada su ɗauka su kai gida su ɓoye ligadin wai dan su ci gobe. Aka yi musu sharaɗi, aka kafa musu sharaɗi, kar ku yadda kuɗi ba ku kai gida. Fa khanu, sai ko suka yi ha'inci, waddakharu, suka ɗiba suka kai gida suka aje. Fa musiku qiradatan wa khanazira, sai ko Allah tabaraka ta'ala sai ishafe su, ya mai da su birori, ya mai da waɗansu su aladu. Me yasa? Allah ya gaya ma Isa alaihi salatu wasalam, ka gaya musu kar a yi ha'inci wurin ci, kar kuma a ɗiba a kai gida. To da abu ya yi tsawo sai suka ce kai, ka san al'amari fa yau da kullum, kada na Allah ya ƙare, gara a ɗiba a kai gida. Ka san Yahuda suka ɗiba ko suka kai gida. Don abin da ya faru lokacin da wannan kaɓaki ya sauko daga sama, to sai suka ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mu fa ba za mu iya ci ba sai ka fara. Da abinci ya sauko sai ce, a me yasa kuke haka ne? Ba ku kuka roƙe ni ba a sauko da shi? Suka ce eh, mu ne muka roƙe ka, amma kai za ka fara ci. A'a, Annabi Isa ya ce to shikenan, a samu wani mai tsarki daga cikin ku ya fara ci. Sai Shamunu, shine babban sahabin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kamar a ce Sayyidina Abubakar Siddiq a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Shamunu sai ya ce wa Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ai babu wani mai tsarki da ya kai ka, kai ne kafi kowa tsarki, saboda haka kai zaka fara. Sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ɗauki faifan da aka lulluɓe abincin da shi. Ka san abincin alfarma ai ana lulluɓe shi ko? Shikenan sai Annabi Isa sai ya ɗauke wannan shimfiɗa ta abinci, sai ce bismillahi khairur raziqin, bismillahi khairur raziqin. Shikenan bayan ya wanke hannu, sai da ya wanke hannu sai ce bismillahi khairur raziqin. Sannan sai ya ce to amma da sharaɗi, tunda kun ce ni zan fara ci, idan na sa hannu kar wani mai kuɗi ko wani sarki ko wani shugaba ko wani mai daraja ko wani mai takama ko wani mai ji da wani abu kar ya sa hannu, a bari talakawa su fara, da makafi da gajiyayyu su ne za mu fara ci da su. Aka ce mun yadda, mun yadda. Wasu ba su gama yadda da abincin ba ne ba, suna so su fara ganin in Isa ya ci ya mutu sai da a gudu. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya sa hannu ya fara, sai talakawa. Duk da haka fa masu kuɗin ba su ci ba. To ana karewa da abinci ya tashi ya koma. Shikenan sai aka ga duk wani talaka washe gari ya yi kuɗi, duk wani makaho ya warke idansa ya buɗe, duk wani kuturu yatsunsa sun miƙe, duk wani wanda ya cutar shekaru ya daɗe bai ci bai tashi ba, ‘ya'yansa ne suka kinkimo shi aka kawo shi a ranar ya miƙe kawai yana hurdodin shi. A'a, sai masu kuɗi da sarakuna suka ce a amma wani abu yana da ban mamaki. Shikenan washe gari da abincin ya sake dawowa sai su ma suka zo, aka dinga loma malam, aka dinga loma, aka dinga loma. To bayan nan sai Annabi Isa ya ce to sharaɗin wannan abinci fa kullum zai zo, amma talakawa ne a sahun gaba, in sun ƙare sai masu kuɗi su zo. To bayan kwana biyu sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai ya ce to daga yanzu Ubangiji ya gaya muku in ya sauka yau ba zai sauka gobe ba sai jibi. Kamar yadda taguwar Salihu take, Annabi Salihu take, in ta sha ruwa, in kun sha ruwa yau, gobe ita ce za ta sha. A'a, sai munafukai suka fara kallon juna, to kun gani ko, kun gani ko, kun ga abin da muke gaya muku ko, wannan abin fa ba mai dorewa ba ne fa, ya kamata ba a fara tanadi fa, A fara tanadi. To kuma gashi Allah ya ce kar a ɗiba, kar a ɓoye. To shikenan sai suka fara ɗiba, suna ɗiba. To lokacin da aka dawo, idan wannan abinci ya sauka yau ba zai sauka gobe ba. To shikenan sai Annabi Isa alaihi salatu wasalam sai wani irin tsari, ya ce su talakawa su ne za su fara wato zuwa, su ne za su gabata a sahun gaba a wurin cin wannan abinci. To su munafukai da sauran shugabanni sai suka ce su ba su yadda ba, suka ce su ba su yadda ba, suka bijire. To shine Allah tabaraka ta'ala sai ya shafe su, wato ya mai da su birori da aladu. Isa alaihi salatu wassalam, Shehu Allah ya kara mar yadda ya ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗalaba qaumuhu an tunazzala lahum ma'idatan, wato sun nema, jama'arsa sun nema kaɓaki ya sakko musu daga sama, minas sama'i, daga sama. Fasalla, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tashi yi sallah raka'atayn, raka'a biyu, wa da Allah tabaraka ta'ala, ya roki Allah mai girma da ɗaukaka, bi hazar du'a, da wannan addu'a: Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Idan talauci ya damu bawa, yana karanta wannan 313, ba zai rasa abin da zai ci a gidan shi. Duk mutumin da yake cikin kunci, kamar yadda ake cikin wannan halin, ga corona a waje, ga yunwa a cikin gida, to yana da kyau sai ka tara 'ya'yanka kullum sai su dinga karanta kafa uku, a haɗa baki: Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Za a ci abinci, Allah zai kawo abinci, ko da baya wa karkare na ko haɗu ku ci, zaka ga an ci an rage, abincin ba zai kare ba. Ƙwarai kuwa. To shine a Annabi Isa ya roƙi Allah da wannan addu'a. Fa iza bi sahabatin, sai ga hadari, fauqa ha sahabatun, saman hadarin kuma wani hadari, wa bainahum al-ma'ida, tsakanin su ga kabaki, hatta nazalat amama Isa alayhi salatu wassalam, har wannan ma'ida ta sauka a gaban Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Faqala, sai ya ce: liyafta atqakum lillahi tabaraka wa ta'ala wa aqdasakum yaftahu haza. Sai ya ce wanda ya fi ku tsoron Allah ya buɗe wannan kaɓaki, wanda ya fi ku tsarkin zuciya ya buɗe mu gani. Ƙalu, sai suka ce: zalika anta, ai babu wani mai tsoron Allah da ya kai ka, babu wani mai tsarkin zuciya wanda ya fi ka. Ƙala lahu Shamun, sai Shamunu sai ya ce: iftahu, ka buɗe, anta, kai ne shugabanmu. Fafataha Isa, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya buɗe, ya ce: bismillahi khairur raziqina. Fa iza samakun, sai ga wani kifi, laysa lahu shaukun, ko kaya bai da shi, madbukhun, dafaffe, ba'dahu bizaitun, wani kifin an dafa shi da mai, wa ba'dahu, ba'arin abincin kuma kamar gurasa, bil asali, an dafa da zuma. Ga kifi mai mai, ga gurasa da zuma. Fiha kullu alwani ta'am, a cikin wannan kabaki akwai kowane irin launi na abincin wannan zamani, duk wani launi na abincin wannan zamani akwai. Ga kuma fruits, abubuwa na su apple, su inabi, su lemu, su abubuwa dai haka na jin daɗi na rayuwa. Faƙara lahum Isa, sai Annabi Isa alaihi salatu wasallam sai ce da su: kulu, ku ci, washkurullaha ta'ala, tabaraka wa ta'ala, ku ci kuma ku gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, domin godiya kishiyar kafirci ne. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin. Kuma Allah yana faɗi: la in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kun gode wallahi zan ƙara muku. Ya zo a hadisul kursi, Allah tabaraka ta'ala yana ce: abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ajraitu alayka ni'mata ala yadayhi. Bawa na, baka gode min ba matuƙar baka gode wa wanda na baka ni'ima ta hannunsa ba, wanda na gudanar da ni'imarka ta biyo ta wurinsa ba. Abin da sa ake ganin wato almajirai suna girmama malamansu, muridai suna girmama shehannansu, ‘ya'ya suna girmama iyayensu, wato bayi suna gode masu gidansu, saboda wannan hadisin. Duk mutumin da ya ce kar ka girmama shehinka ko kar ka girmama malaminka ko kar ka girmama babanka, wannan ya yaudare ka ne, domin Ubangiji ya ce baka gode min ba in baka gode wanda na gudanar da ni'imar ka ta biyo ta hannunsa ba. An shukurli wa liwalidayk, ka gode min, ka gode wa iyayenka. To wannan shine dalilin da yasa ake gode musu. Kuma bayan Allah suna cewa ashukuru qaidul li ni'matin mawjuda Wa saidul lini'matin mafquda, godiya da baibayi ce da take ɗaure ni'imar da ta shigo hannu, godiya tarko ce da take kamo ni'imar da bata shigo hannu ba. Suka ce wai iza shakarta qarrat wa iza kafarta farrat. Idan ka tabbata, in ka butulce sai ni'imar da aka yi maka sai ta gudu. Mawaƙi yana cewa la in shakartum la azidannakum maqalatallahi allati qalaha fal kufru bin ni'mati yad'u ila zawaliha wash shukru abqalaha. Abinda suka ce kenan. To shine Annabi Isa alayhi salatu wassalam sai ya ce kulu washkurullah tabaraka wa ta'ala, ku ci abinci ku gode wa Allah mai girma da ɗaukaka. Wala tadakhiru, kar ku ɗauka ku kai gida ku ɓoye dan gobe. Fa kullu yawmin ya'tikum, kowace rana irin wannan abincin wannan kaɓakin zai zo muku. Wala takhunu, kar ku yi ha'inci, kar ku hana talakawa ku shiga gaba gaba, kar ku yi haka, ku bar talakawa su fara. Imtasilu amrallahi, ku sadar da umarnin Allah, wa turku nawahiyahu, ku guje wa hana-hanansa. Faman akala min hadha ta'ama, duk wanda ya ci daga wannan abinci, in kana fakiran, idan talaka ne, yasiru ganiya, sai kaga kawai ya zama mai kuɗi washe gari. Wa in kana maridan, idan ya kasance mara lafiya ne, yasiru sahihan, sai kaga ya kasance lafiyayye ya warke. Wa in kana hakiran, idan wanda ya ci wannan abinci wulakantacce ne, shi ba kowa ba ne a wurin mutane, yasbahu jalilan, sai kaga an waye gari ya zama maɗaukaki a wurin kowa. Fa akalu, sai suka ci, fa kana al'amru kazalika, sai ko al'amarin ya zama kamar yadda Isa ya faɗa alayhi salatu wassalam. Summa ba da zalika, sannan bayan nan tanaza'u fiha, suka dinga jayayya akan wannan kabaki, wa akhazu, suka ɗiba, wa dakharu, suka kai gida suka ɓoye. Fada'a alaihim Isa, sai Annabi Isa alayhi salatu wassalam sai ya musu addu'a, bakar addu'a, fa musiku qiradatan, sai aka shafe su aka mai da su birori, wa khanazira, waɗansu kuma aka mai da su aladu. Matasan ciki aka mai da su birori, dattijan ciki aka mai da su aladu. Kama tawa'adahumullahu, kamar yadda Allah ya musu alƙawarin narko, fa inni u'azzibuhu azaban la u'azzibuhu ahadan min al'alamin. Dama Allah ya gaya musu. Hazihil ma'ida, kaga wannan kabaki, nazalat yawmul ahadi, ta sauka ne a ranar Lahadi. Fa li hadha takhadha nasara yawmul ahadi yawm idin indahum ila yawmina hadha. Saboda haka ne Kiristoci suke ɗaukar ranar Lahadi ranar bikinsu, bikin idi. Duk ranar Lahadi za ga suna wanka, suna ado, suna taruwa tun daga wancan lokaci har zuwa ranar mu ta yau. Duk Kirista za ka ga yana girmama ranar Lahadi, saboda ranar Lahadi wannan kaɓaki ma'ida ta sauka. Wannan ma'ida ranar ne ta sauka. Fali haza, saboda haka ne ƙalar Rasulu sallallahu kama annal Yahuda, kamar yadda kasancewa Yahudawa ittakhazu yawmas sabti yawm idin indahum, wato su kuma Yahudawa sun ɗauki ranar Asabar ita ce ranar idinsu, ranar bikinsu, ranar farin cikinsu. Fali haza, saboda haka ne wato ƙalar Rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, antumul akhiruna sabiqun, ku ne ƙarshen al'umma kuma ku ne magabata. Al-yawmu lana wa gadan lil Yahudi, yau ita ce tamu, gobe ita ce ranar Yahudawa, wa ba'da gadin jibi lin Nasara, ita ce ranar Kiristoci. Yau ita ce Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi. Dan Juma'a ne aka fara. Juma'a Allah ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wasallam. Ranar Juma'a Allah ya busa mar rai. Ranar Juma'a Allah ya shigar da shi aljanna. Ranar Juma'a Allah ya aura mar sai da Hawwa alaihi salatu wassalam. Sadaki salati ga Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ranar Juma'a Allah ya sauko da shi kasa. Ranar Juma'a Allah ya karɓi tubansa. Ranar Juma'a Allah ya karɓi rayuwar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ranar Juma'a za a yi tashin alkiyama. To shine mu Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ranar Juma'a. Kaga yau kenan, gobe Asabar aka ba Yahudawa, jibi Lahadi aka ba Kiristoci. Shi yasa muka zama mu ne al'akhiruna sabiquna, mu ne ƙarshe kuma mu ne farko. Al-yawmul lazi udu, kaga ranar nan ta Juma'a da aka baku, faktalafu, wato udu Yahuda aka fara ba, suka ce ba sa so, suka ce su Asabar suke so. Sai aka aji aka ba Kiristoci, suka ce ba sa so, su Lahadi suke so. Sai aka ɗauka aka baku.
Faktalafu fihi, sai Yahudu da Nasara suka yi saɓani ciki. Fa hadakumullahu ilaihi, sai Allah ta'ala sai ya shiryar da ku zuwa gare shi. Huwa yawmul juma'ati, shine ranar juma'a. A ayadul muslimina, wato ranar bukukuwan musulmi, inda faragim, yana faruwa ne ranar karewar su, min ibadatin, daga ibadunsu. Inna Allah tabaraka ta'ala, cewa Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqad duniya sab'ata ayyamin, ya halicci duniya kwana bakwai ne. A cikin duniya duka kwana bakwai ne. Qala rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya sab'atu ayyamin, duniya kwana bakwai ce: juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, juma'a. Awwaluha, ranar farko, as-sabtu, ita ce ranar Asabar. Wa akhiruha, ƙarshe, aljuma'atu, shine ranar juma'a. Wallahu aujaba alaina khamsa salawatin, sai Allah ta'ala sai wajabta mana salloli biyar, fil yawmi wal laila, dare da rana. Idza ata yawmul jumu'ati, idan ranar juma'a ta yi, wa huwa yawmus sabi'i, ita ce rana ta bakwai, faqad istakmalna ma alaina min salawati, hakika mun cika abin da aka wajabta a kanmu na daga salloli, fil usbu'i, a sati, inda faragi ma alaina, yayin da muka kammala abin da aka wajabta mana, min salati, na daga yin sallah, fil usbu'i, a sati, a dana Allah yawmul jumu'ati idan, shine sai Allah ya ba mu juma'a ta zame mana idi, ranar bikin idi. Fali haza nusalli yawmal jumu'ati, saboda haka muke taruwa mai sallar juma'a, raka'ataini, mu yi ta raka'a biyu, bi khutbatin, da huduba, li'anna al-ida, domin idi, la budda fi min khutbatin, babu makawa sai da huduba. Al khutbatani, kaga hudubobi guda biyu da liman yake yi ranar juma'a, kamata, suna tsaye ne, maqamur raka'ataini al-baqiyataini, a matsayin sauran raka'o'i guda biyu na azhar. Ƙwarai kuwa, ai huduba biyu liman yake. Idan ya huduba ta farko sai ya zauna, sai ya ƙara tashi. To wannan hudubar ta farko da ta biyu raka'a biyu ce. Dalilin da yasa aka hana idan liman yana huduba ba a magana, saboda sallah ake yi. Idan kuma kaga wani yana magana ka ce kai ka bari, kai ma kayi magana, sallah ta ɓaci, baka da juma'a. Saboda haka waɗannan wato hudubobi guda biyu da liman yake yi, kamata makamar raka'atayn albaqiyatayn, wato suna tsaye ne a matsayin raka'o'i guda biyu na sallan azhar. Az-zuhr arba'u raka'atin, sallan azhar raka'a huɗu ne, raka'atani, wato raka'o'i guda biyu, kuma kudubatani, su ne hudubobin liman ɗin nan guda biyu. Wa raka'atani, raka'o'i guda biyu, kuma salatu, shine sallar juma'a. Haza idu faragil muslimin min salatihim, wannan shine idin bikin kare salloli wato na musulmi a sati. Duk sati idan salloli sun cika sai a haɗu sai a yi juma'a. Wal idu sani, idin mu na biyu, idu faragin min siyamihim, shine idin karewar su azumi, huwa yawmul fitri, shine ranar karamar sallah. Wal idu salis, idi na uku, huwa idu faragin min hajjihim, shine idin karewar su aikin hajji, huwa idun nahari, shine idin babbar sallah. Almuslimuna lahum salasatu a'yadin, musulmi suna da wato bukukuwa guda uku, idi idi guda uku. Wallahi tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala, wato idan mun ƙara waɗannan ididdika namu, idin juma'a, idin talakawa kenan, har ma ya fi idin umra da hajji wanda ba na wato wajibi ba. Yawwa, hajjin talakawa ne. In dai ka je ka sauke farali sau ɗaya, to sallolinka na juma'a ma ya fi wannan umrar da wannan hajjin duka da kake. Ka ji ko? To shine, to bayan mun ƙare mun tafi lahira, ba za a gama idi ba fa, ba za a gama biki ba. Ko a lahira ma, gwargwadon yawan bukukuwanka na addini, gwargwadon bikinka a aljanna. Kuma duk biki ɗaya sai an ga Allah, duk biki ɗaya sai an ga Allah. Saboda haka kaga idan kai bikinka uku ne kawai, juma'a da ƙaramar sallah da babba, to so uku za ka riƙa ganin Allah. Idan kuma ya zama bikinka akwai juma'a, akwai ƙaramar sallah, akwai babbar sallah, akwai maulidi, to kaga za ka ga Allah sau huɗu kenan. To ya danganta dai da yadda dai bukukuwan ka yake. Saboda haka shine Shehu radiyallahu anhu ya ce, wallahu tabaraka wa ta'ala, shi Allah mai girma da ɗaukaka, ya tajalla, yana bayyana, li ahlil jannati, ga 'yan aljanna, fil jannati, idan suka shiga aljanna, fi ayyamil a'yadi, a ranar bukukuwan ididdikansu. Faman kana la yara fil ami illa idaini, wanda baya ganin kowane biki a shekara sai idi biyu, alfitr wal abha, wato karamar sallah da babba, yara Allah fil jannati fi kulli amin marratayn, to zai ga Allah a aljanna a kowace shekara sau biyu.
Kamar yadda yake idi a shekara sau biyu, to ganin Allah sama a aljanna sau biyu. Wa man kana lahu idul jumu'ati, wanda ko yake da idin juma'a, yake zuwa sallar juma'a, ya ralla fi kulli usbu'in, to zai ga Allah kowane sati. Fi kulli asbu, kowane sati zai ga Allah. Wa alul auradi, amma ma abota ɗariƙu masu karanta wurdi bukuratan wa asilan, indahum kullu saba'in iduhum kullu sabahin wa masa'in, wato ya zama musu idi kowace safiya sai sun yi idin istighfari da salati da la ilaha illallah. Da yamma ma za su yi idin istighfari da salati da la ilaha illallah. To waɗannan masu wannan auradai safe da yamma, ya rauna Allah kulla yaumin sabahan wa masa'an, a aljanna kowace rana sai sun ga Allah safe da yamma. Wal arifuna, amma arifai su kuma, arifai masana Allah, kaji ko, a ayaduhum, su kuma ididdikansu adad anfasihim, adadin numfashinsu. Duk arifi idinsa duk numfashin idi ne, saboda duk numfashin arifi Allah, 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 numfashin arifi kenan yanda kake ji ƙwarai kuwa shine numfashin arifi. Saboda haka so shi arifi duk numfashinsa idi ne. Kaga ashe shi arifi duk numfashi sai ya ga Allah aljanna. Kaga ba a rubuwa, shi yasa Allah ba zai kai shi jannatul zakharif ba, sai ya kai shi jannatul ma'arif. Ƙwarai kuwa sai ya kai shi jannatul ma'arif, sai ya zama yana maq'adi sirkin inda malikin muqtadirin. Kaji ko? To dalili ke shi yasa ake so ai ƙoƙari ai tarbiyya a san Allah tabaraka wa ta'ala, domin numfashinka ya zama idi, ya zama aljanna din numfashi sai kaga Allah. Wa kullu idin, kowane idi ɗaya na arifai, la budda an yarawu Allah tabaraka wa ta'ala fihi, ba makawa sai sun ga Allah a cikin shi. Wa idu gairina, amma idin wani mu yadda muka gaya maka, kullu ummatin, kowace al'umma, iduha binti sariha, wato bikin idin ta yana cikin samun nasarar ta ne. Wata al'ummar suna yin farin ciki ne ranar da suka yi yaƙi suka yi nasara, to duk wannan rana in ta kewayo sai a tara jama'a. Wasu kuma suna samun suna idinsu ranar samun yancinsu, shine ranar me ake kiranta ne, independence ko? Kamar Najeriya tana yin bikin su ko? To ka gani, to amma sai ka iske 'yan Najeriya suna farin cikin ranar independence kuma ba ta cikin lissafin ganin Allah a aljanna. Amma ranar ƙaramar sallah, babbar sallah, juma'a, maulidi, wurdi, waɗannan duka idodi ne waɗanda a aljanna za a ga Allah da su. So bai kamata kai mai maulidin independence ka dinga inkarin mai maulidin haihuwar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idza ra'aita ummatan tahtafilu, duk sanda kaga wata jama'a, wata al'umma tana yin taro bi idin na wani biki, fa huwa yawmu intisariha faqat, tana gaya maka wai ranar farin cikin samun nasarar ta ne, ta taɓa yin wani yaƙi a wannan rana ta ci nasara, ko kuma wato ranar samun 'yancin kanta ne, ranar da tura suka 'yanta su, wai shine suke wannan biki. Wa nahnu, amma mu ka gan mu, iduna, wato bikinmu na farin ciki, inda faragina min ibadati rabbina, ranar da muka ƙare daga ibadar bautar ubangijinmu, kamar mun ƙare salloli sai mu sallar juma'a, mun ƙare azumi sai mu idin ƙaramar sallah, mun ƙara aikin hajji sai mu idin babbar sallah. To haka nan mun ƙare sallar asbahi sai mu idin istighfari da salati da la ilaha illallah, mun ƙare sallar la'asar sai mu idin istighfari da salati da la ilaha illallah, mun ƙare sallar juma'a, ranar juma'a sai mu zauna mu ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah har rana ta faɗi. Wannan shine idin mu. Sannan kuma idan mutum ya zama arifi masanin Allah, shi kuma ɗin numfashi sai ya ga Allah. Allahumma ja'alna minhum. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ahmadu.
صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
وما توفيقي إلا بالله, عليه توكلت وإليه أنيب.